Yan wa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin.
Bayan haka muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki da ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka a ci gaba da karatunmu na Dausayin Sunna, ɓangaren littafin Attibiyan fi Adabi Hamalatul Qur'an na Imamun Nawawi. Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa tare da iyayenmu da malaman baki ɗaya.
Amin.
A karatunmu da ya gabata muna magana akan fadala da daraja da alkhairai na a tsaya da daddare a ta karanta littafin Allah, Alkur'ani mai girma. Yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar tasiri, yana ɗauke da alkhairai masu tarin yawa. Kar 'yan uwa su zama ainihin wato soto labai, kar su zama sabalikita, kar su zama ainihin wato haka nan kurin mutum ya zauna baya motsi da daddare. Mun faɗa a karatukanmu na baya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa ainihin wato alaikum bi qiyamil layl, na hore ku da tsayuwar dare, fa innahu da'abu salihina qablakum, cewa tsayuwar dare ɗabi'ar mutanen ƙwarai ne kafin ku, ɗabi'ar mutanen ƙwarai ne kafin ku, kuma abin sha'awa mai tafiyar da ainihin zunubai ne, mai kankare zunubai ne, kuma manhatin alli ismi, kuma tsayuwar daren nan idan ana yi tana hana laifi, tana hana mutum ya je ya aikata laifuka na zance ko na gaɓoɓi. Sannan tsayuwar daren nan ainihin wato tana kankare zunubai, tsayuwar daren nan kuma tana tafiyar da cuta daga jikin mutum. Mun riga mun ji wannan karatu a baya. Sannan muka ji hadisin Ɗabarani daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk da cewa wasu malamai suna cewa hadisin yana da rauni, masu bincike yana cewa ainihin wato sharaful mu'mini, ɗaukakar mumini a cikin al'umma a jama'a, ƙiyamun layl, tsayuwar dare, yana taimaka masa ƙwarai da gaske a wajen ainihin wato samun alkhairai da samun ɗaukaka a cikin al'umma. Wa qad jaa, hakika magana ta zo an Abil House Ahwas, daga Abil Ahwas al-Jishami, danganan sa kenan, kala ya ce in kana rajulun la yatruqu al-fustada duruqan, mutum ya kasance yana bibiyar ainihin wato irin 'yan rumfuna da aka yi a cikin masallaci, ainihin wato ayyatihi lailan, yana zuwa da daddare, fa yasma'u li ahlihi dawiyan kada wiyin nahli, cewa yana jin duk waɗanda suka kewaye hemarsu a cikin masallaci tsakar dare, yana bi yana jin su da irin ainihin wato irin kamar abun kudan zuma ɗin nan, da wiyu, wato irin ruri na kudajen zuma in sun haɗu da yawa, wato saboda kowa yana ƙoƙarin karanta wani abu na littafin Allah a cikin wannan masallaci, a cikin hemarsa kuma tsakar dare, don neman kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Ƙala ya ce fa ma balu haulayi, ainihin wato me ya samu waɗannan, ya amanuna ma kana ula'ika ya khafuna. Ya waɗannan gashi ainihin Allah da ikonsa suna cikin nutsuwa, suna samun amincewa daga abin da wasu can suna jin tsoro. Wannan tsayuwar daren ta ba su nutsuwa da kwanciyar hankali, lafiya kalau, ba sa cikin ainihin hargitsi da ainihin hayaniya saboda tsayuwar dare. Waɗanda kuma ba sa yin tsayuwar dare, to da ka gansu kaga suna cikin alamar hargitsi da ainihin rashin kwanciyar hankali. Saboda haka tsayuwar dare, ɗan uwa, tana da matuƙar muhimmanci, kar a yi wasa da ita, kar a ja baya a wajen kula da yin tsayuwar dare. Ka yi, ka sa 'ya'yanka su yi, ka sa iyalanka su yi, ka sa almajiranka su yi, da sauran makamantan irin waɗannan abubuwa. Hadisi ya zo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu rabbukum kulla lailatin ila sama'id dunya, Ubangijinku Allah subhanahu wataala yana sauka irin saukar da ta dace da matsayinsa, Subhanahu wataala ila sama'id duniya, zuwa saman duniya, hina yumdi shatar layl, yayin da wani yanki na dare ya tafi, wato wannan shine wannan sulusun dare din. Fa yaqulu, yana faɗa, hal min da'in, shin akwai mai tambaya, akwai mai roƙon wani abu a wajenmu? Ba ta ji bala, na amsa masa. Akwai mai roƙon wata buƙata, na amsa masa. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya rawace shi ne hadisi na 758. In an duba Salatul Musafirin za a ga wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, ya ce fil laili sa'atun, a cikin dare akwai wata sa'a tana nan, yustajabu fiha du'a, yustajabu fiha du'a, ana amsa addu'a a ciki. Yustajabu fiha du'a, ana amsa addu'a a cikin wannan ainihin wato sa'ar, kulle lailatin, kowane dare ne kuma. To cewa aka yi fil laili sa'atun, akwai wata sa'a a cikin dare. Kaga baka sani ba a farko, a tsakiya, a ƙarshe, a yaushe take baka sani ba, amma tunda an ce akwai, to ai kamar daren Lailatul Qadr ne da an ɓoye shi. So ake a karaɗe daren da ibada, ko a karaɗe daren da ibada. To tunda haka ne za a ta yi ainihin wato a ta yi, a ta yi. Allah subhanahu wataala sai baya da dacewa wata rana mutum ya samu wannan lokacin. An rawaito wata magana sahibu Bahjatul Asrar, ma'abocin littafi mai suna Bahjatul Asrar da danganansa, an Salman al-Anmati, daga Salman al-Anmati kala ya ce ra'aytu Ali ibn Abi Talib, na ga Sayyidi Ali dan Abi Talib, Allah ya kara yadda da shi, fil manami, cikin dare, a cikin bacci. Wato ina bacci sai ne mafarki da Sayyidi Ali dan Abi Talib, ya kulu shi'ra, yana faɗar wasu baitoci na waƙa guda biyu a cikin bacci. An san mafarki dai, mu mun yadda da mafarki, saboda yadda da mafarki shine sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗa man ra'ani fil manami, wanda ya ganna a cikin bacci, faqadar al-haqqa, hakika gaskiya ya gani. Ina fata an gane, musamman a ce mutumin kirki ne ya ga manzon Allah a cikin bacci, to annabi ya gani, babu wasa a ciki. A wani hadisi na Bukhari da Muslim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa yayi man ra'ani fil manami, wanda ya ganna a cikin bacci, fasayarani fil yaqazati, da sanne zai ganni a farke. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, domin shaytan baya kama da ni, shaytan baya kama da ni. A wani riwayar fa inna shaytana la yatazaya bi, shaytan baya kama da ni, da wasu lafuza da suka zo. Kasan malamai sun sha wahala a wannan hadisin, amma ainihin wato ahlul haq, an gane ko, sufaye masu ƙwaƙwalo ma'anoni na karatu, sai suka fitar da ma'anar wannan hadisin. An duba Tanwirul Hulak fi jawazi ru'yatin nabiyyi jiharan wal malak na Imam Suyuti, in ka duba za ka ga maganganun da aka kawo masu ban sha'awa. Tanwirul Hulak, wato haskaka duhunnai ko duhai, fi jawazi ru'yatin nabi jiharan wal malak, a cikin halaccin yiwuwar ganin ainihin wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a fili, wal malak, har mala'iku ma za ka iya ganin mala'ika a fili. Ina fata an gane. Eh, ba annabi yana zaune ba sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo yana tambayarsa musulunci, imani, ihsani, da aka gama aka ba shi amsa, da ya fita ya tafi, ha? Da ya fita ya tafi, ba kullun shi kenan sai annabi ya ce a ji a kirawo mai wanda ya zo ɗin nan ko. Da aka fita sai ba a gan shi ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kun san wane ne mai tambayan nan ko? Suka ce Allah da manzansa suka sani. Ya ce fa innahu Jibrilu, fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, ko fa innahu Jibrilu atakum liyuallimakum umura dinikum. Jibrilu ne ya zo muku dan ya sanar da ku al'amuran addinin ku. Da Allah wa suka gani? Aljan mala'ika suka gani. Na fata an gane. Saboda ka ne To haka nan kuma za a iya ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Allah ya yi masa baiwa ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin bacci, to ana yi masa bishara ne zai iya yiwuwa kafin ya bar duniya ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a fili.
Alhamdulillah.
Na fata an gane. Wannan wanda bai gane wannan karatun ba to bai gane sunnar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar a karara hadisin gashi nan. Ka san wasu ka ci cewa ai abin da ake nufi ainihin za ka gan shi ainihin a lahira. Aka ce a to in sai a lahira ne, to me bambancin ka da sauran jama'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ai duk za a samu gan shi a lahira. Ai kowa zai gan shi a lahira in dai ka yi imani da shi har ka mutu kana imani da shi, za ka gan shi a lahira. Ka gani, za ka gan shi a lahira. Eh, lafiya kalau. Saboda haka wannan akwai wani abu suka ce to wai ainihin ana nuni ne zuwa dai wasu abubuwa aka yi ta faɗa. Wasu suka ce aljanna, wasu suka ce a filin alkiyama. Aka ce duk wannan ba hadisin abin da yake nufi ba kenan. In Allah ya ma baiwa kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin mafarki, zai iya yiwuwa ka gan shi a wartsake. Wataƙila wani ya ce to ya za a yi? Na ce maka in ka karanta hadisin Isra'i da Mi'raji, hadisin Isra'i da Mi'raji wanda aka ɗauko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga masallacin harami na Makka, Malaka Jibril ne kuma ya ɗauko shi ya tafi da shi zuwa masallacin Qudus. Ana tafiya a hanya sai Annabi sallallahu alaihi wasallama Jibril ya tambaye shi, ya nuna masa wani waje, ya ce ko ka san nan ina ne? Sai ya ce a'a ban sani ba ya Jibrilu. Sai Jibrilu ya ce masa ai nan kabarin ɗan uwanka ne Annabi Musa. Ai nan kabarin ɗan uwanka ne Annabi Musa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina duba wannan wajen fa iza bi Musa yusalli fi qabrihi. Kaɗam sai na ga Annabi Musa a kabarinsa yana sallah. Don Allah an ga annabi bayan ya mutu ko ba gan shi ba? Waye gan shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu'jizatan lahu. A matsayin mu'jiza ga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Annabi Musa a cikin kabari yusalli yana sallah. Wannan kuma in mutum ya yi musu wannan shi ma bai san sunna ba. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa yayi al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna. Annabawa rayayyu ne, suna nan a cikin kaburburansu suna yin sallah. Ina wata an gane. Wataƙila wani ya tambaya to sallar kamar yadda na gani wani yayi, na ga wani yayi a cikin sharhin Abu Dauda da ya karanta wannan hadisin, wai yake cewa to fa kar ka ɗauka, kar ku ɗauka wai irin yadda sufaye suke ɗauka sallar za ta yi ƙiyamin wa qira'atin wa ruku'in wa sujudin, ba irin wannan ba. Na ce ina ma yana nan da rai na tambaye shi to sai ka yi bayanin wace iri. Ita ina ma wannan mai rubutun yana da rai in je in titsiye shi sai ka yi bayani wace iri. Kai a karatunka da sunna wace irin sallah ce? Inda ka toge cewa kar a ɗauka ta tsayewa da ruku'u da sujada, to da sai in je in tambaye shi sai ka yi bayanin wace irin sallah ce. To amma mu ba ma ja, mu ba ma ja. Har ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ma nuna mana ma wace irin sallah din ce ko? Domin a wannan hanyar da ya bar inda ya ga mala'ika Jibrilu a cikin, ya ga Annabi Musa a cikin kabarin yusalli yana sallah, ai daga nan kuma sai aka karasa wani waje, sai Jibrilu yake tambaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko ka san nan ina ne? Sai ce a ban sani. Ya ce ai nan ne aka haifi dan uwanka Annabi Isa, Baitul Laham ake cewa da wajen. Ai nan ne aka haifi dan uwanka Annabi Isa, kusa da Kudus ne. Da aka wuce nan sai aka karasa ainihin masallacin Kudus. Yau ana zuwa masallacin Kudus ba sai gashi an tattaro Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabawa da manzanni da sun riga sun rasuwa a ciki hadda Annabi Musa. An gane ko? Da sauran annabawa duk gasu. Aka zo ana irin a wannan na manyan shugaba ya zo, ana nuna wannan shine annabi wani, wannan shine annabi wani, manzo wani, wannan shine annabi wani, duk suna gaisawa da manzon Allah. Da aka gama gaisawa kuma sai aka ce to a gyara sahu za a yi sallah. A gyara sahu za a yi sallah. Aka gama gyara sahu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ina jin cewa babana Annabi Adam za a sa ya yi mana limanci, ko babana kakana Annabi Ibrahim shi za a sa ya limanci. Sai Jibril ya ce wuce kai musu sallah ya Rasulallah,
Na'am.
wuce kai musu sallah. Ya ce na wuce, ni ne na yi limancin sallar, mala'ika Jibril ma yana mamu. Yan uwa, mala'ika Jibril ma yana mamu. Do Allah wancan mutumin ya gane wannan karatu?
Ina.
Duk sunnar da ya karanta bai gane ta ba.
Sosai.
Gashi nan duk annabawa da manzannin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya musu limanci duk gaba ɗayansu waɗanda sun rasu ne. Shi ne yake rayuwa irin tamu ta yanzu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ina fata an gane mun karatun nan.
Na'am.
Yawwa, wanda bai gane ba to bai gane sunna ba. Wanda ya kasa ganewa bai je wajen malamansa sun gaya mar yadda karatun yake ba, to shi ba dan sunna ba ne, su ma ba yan sunna ba ne.
Sosai.
Amma mu mun je wajen malaman mu Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya, wallahi sun gaya mana ga yadda karatun yake.
Na'am.
In Allah ya sa kai mafarki yanzu kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin bacci, ana ma bushara ne zai iya yiwuwa kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wartsake irin yadda shi annabin sallallahu alaihi wasallama yana irin wannan rayuwar, an gane ko?
Na'am.
Ya ga annabawa da manzanni a masallacin Qudus a irin rayuwar da yake cikinta yanzu. An gane mun karatun nan?
Na'am.
Irin shi rayuwar da yake cikinta yanzu, wanda annabin ya faɗa da bakinsa, al'anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna. Annabawa rayayyu ne a cikin kaburburansu, suna nan suna yin sallah. Wannan hadisi mai ingantacce ne, har Albani duk ƙoƙarinsa sai ya sassaƙe, ya sassaƙe, ya sassaƙe, an gane ko?
Na'am. Na'am.
A ayyukan da ya yi, Allah ya saka mata alkhairi a inda ya dace, an gane ko?
Na'am.
Allah ya mara rangwame a inda kuma ya yi tuba-tubai. Allah ya raba mu da yin tuba-tubai.
Amin.
Ina fata an gane.
Na'am.
Yan tuba-tuban ya yi su har almajiransa ma sun ce masa ya yi tuba-tubai.
Na'am.
Ai na taɓa nuna muku wani karatu ko? Eh, tabarruku sahaba bi asarin nabi sallallahu alaihi wasallam, neman albarkar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da gurabun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya taba, an gane ko? Inda ya taba da abin da ya ci, da abin da ya sha ya rage, da abin da ya ci ya rage, da inda ya yi sallah, da inda yake kwanciya, da inda ya taka, da inda ya yi waye, duk nan wuraren sahabbai suna neman albarka da waɗannan wuraren. A cikin wasu zantuka na Malam Albani, Allah ya mara rangwame, sai ya ce ba daidai ba ne a nemi albarka da gurabun Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya ce ba daidai ba ne a wani karatu da karatu suka sa. A to a ciki akwai wani almajirinsa mai ɗan haske, an gane ko?
Na'am.
Eh, mai ɗan haske. Saboda haka da ya tashi sai ya ji wannan karatu, shi ya taɓa jinsa daga wajen malaman Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya, cewa ana neman albarka da gurabun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan kuma ya zo wajen Malam Albani yana karɓar karatu, amma sai ya ji kuma wannan abun shi ya saba, ya ce amma ai ga littattafai, sai ya kutsa, sai ya ce bari ya bi littattafai na magabata na ƙwarai, shi su kuma me suka ce a wajen a nemi albarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ma ya ga duk a bar maganar ma wasu, annabin ne da kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da su kansu sahabban su suka faɗa, suka rarrawaito hadisai barjak wanda sun tabbatar da a nemi albarka da gurabun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya dinga kwakwalwa, sai da ya kwakwalo hadisi sama da 200 da wani abu ya wallafa. Sai ya kai wa malamin sa Malam Albani, ya ce gashi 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 gashi. Eh, saboda haka yana kuma hadisai ne ingantattu da sun halatta a nemi albarka da asarun nabi sallallahu alaihi. Ina fata an gane.
Na'am.
To an yi wannan. Saboda haka yan uwa, kar a damu, ainihin wato idan an ji irin waɗannan zantuka mutum ya yadda abin da ake nema mutum ya ta ƙoƙari ta hanyar yawan karanta Alkur'ani, ta hanyar koyar da Alkur'ani, ta hanyar yawan istighfari, ta hanyar yawan la ilaha illallah, ta hanyar yawan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yawan wa'azi, yawan sauraron wa'azi, yawan koyarwa. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu.
Wanda ya fi kowa alkhairi a cikin ku shine wanda ya san Alqur'ani kuma ya tsaya tsayin daka ya koyar da shi. Yawan sadaka, yawan alkhairai, yawan girmama magabata na ƙwarai, yawan ainihin abubuwa dai, yawan yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yawan karanta sirorinsa, irin abin da ake ta yi a wajen maulidi ɗin nan. An gane ko? Abin da ake ta yi a wajen maulidi, kaga ba wani wake ba, a zauna ne a ambaci halaye, ɗabi'u, ayyuka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saƙon da ya zo da shi, abubuwan da Annabi ya zo da su, duk a zo a yi ta karantawa, wanda ya sani an ƙara tabbatar masa, ko wanda bai sani ba an sanar da shi, wanda ya sani ya manta an tuna mar. Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa suna amfanar da mu'minai. Waɗannan abubuwan su ake a wajen maulidi. Bar kar ka daɗa, kar ka rage. In ka ga ana shiririta a wajen maulidi, an gane ko, na shaye-shaye ko zuƙe-zuƙe ko sa wasu kaya na banza ko zaman banza ko hira da 'yan mata, an gane ko, ko wasu kaɗe-kaɗe, ina fata an gane, ko yin disco ko bushe-bushe ko wasu zuƙe-zuƙe ko shaƙe-shaƙe ko ɗure-ɗure, an gane, ko wasu wargi dai. Duk wanda ka gan shi ya je wajen maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana wargi, yana wasa, a dama ba maulidin ya zo ba, dama ba shi da lafiya, dama ba shi da lafiya, dama abin da ya kawo shi kenan. Shi ba harka Annabi ce ta kawo shi ba, ya zo ne dama ya raɓe da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi wasa saɓanin abin da Annabi yake so. Ina fata.
Ko sallah ma wani ina zuwa masallaci dai isa ci ta.
Wasu ma ba suna zuwa masallaci don su sata takalmi ba ko? Ai wasu na zuwa masallaci don su sata takalmi. A domin gali ai mu har mun ga waɗanda ake suke biya wa mutum 10, mutum 20 aikin hajji. Ai karewa ta kulma kenan ko? Su biya mutum 10, mutum 20 aikin hajji, su tafi aikin hajji da biza da komai, an musu komai da komai, sun tafi da guzuri, amma ba abin da ya kai su tun daga iyakar na Jidda za su fara tsibirin na baye sata. An gane? Su je Makka su yi sata, su je Madina birnin manzon Allah sallallahu su yi sata. Kai akwai wanda an same shi yana ɗawafi a cikin ƙololuwar Ka'aba ya yi sata. Daga irin waɗanda aka tura ɗin aikin da za su yi su je su yi sata. To kaga in wani ya zo wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsiya, mu mun san ba ɗan maulidin ba ne, wannan ko ba zai soki maulidi ba. In kaga wani ya kama wannan ya soki maulidi, shi ma sokakke ne dama, sokakke ne. Ina fata a riƙe mana waɗannan saƙonnin. Yawwa, waɗanda suke sukan harkar maulidi, ai mu mun ji Malam Ahmad Bamba ya yi wata magana ko? Malam Ahmad Bamba na Jami'a Bayero ai yayi wata magana wanda mu mun daɗe muna faɗarta, sai ake kallon a dan dai muna son abun ne mu, dan muna son abun ne shi yasa ainihin muka yi wannan magana. Malam Ahmad Bamba ya yi magana yake cewa fa bai kamata fa jama'a su yi wa masu maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su yi masa hukunci da iri ɗaya ba. Ya ce wanda suka tara, suka kashe kuɗi, suka yi abinci, suka yi yanka, suka yi ɗinka kaya masu kyau, aka tambaye su me yasa kuka yi wannan, suka ce farin ciki da samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ka shiga zuciyarsu ne, ce kai ka shiga zuciyarsu ne, kaga ba haka ba, dan me zaka yi musu hukuncin ƙarya suke yi? Ahmad Bamba ba wanda muke tattauna da shi ba na Jami'a Bayero, shi wannan karatun ba, kaga ya fi da gaskiya, gaskiya ya faɗa. Allah subhanahu wataala ya ba ta inda ba ya fito da gaskiya.
Ko jiya ma ya wata magana.
An gane? Sannan bayan wannan a cikin nan ya ce ai ya rawaito sun ciro karatu daga Ibn Taymiyya Shekul Islam a cikin littafinsa Iqtida'u Siratal Mustaqim, ya ce wanda ya shirya maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ainihin indi dan soyayyar Annabi da ƙaunar Annabin, an gane ko, ita ce ta sa ya shirya wannan maulidin, ba wani abu daban ba, to ana kyakkyawan zato a gare shi zai zama lada. Yana nan a cikin littafin Malam Ibn Taymiya wannan, har Malam Ahmad ya tabbatar da wannan. Ina fata an gane. An ce ya yi wata magana ba?
Jiya ba magana da yi akan karatun Qur'ani.
Yake cewa babu wata hujja da za a ce an hana yin makarantar allo da shauransu. Yace sai karatun boko wanda ba za ka ce bisu a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Na farko kenan, ba za ka ce radiyallahu anhu ba, ba za ka ce irin ka faɗi dai irin Yace to wannan ai ba hujja ba ce.
Da a cikin irin to. To kaga
sai wannan ka ɗauki gaibu. Yace gaibu in kana jin gaskiyar gaibu, ya ce wannan shine gaibu.
To Allah ya tsare mu da ainihin abin da ba daidai ba. Saboda haka ƴan uwa, ina fatan da an ji waɗannan abubuwan. Mun shigo da waɗannan abubuwan ne domin isar da sako ga ƴan uwa. Kar a yi wasa da tsayuwar dare, kar a yi wasa da ainihin wato a cikin nan ne Allah subhanahu wataala zai taimake ka har ka ga abin da zaka gani na alkhairi, ka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma duk ya samu wannan ana yi masa bishara ya samu alkhairi insha Allah ba zai bar duniya ba sai Allah ya bayyana masa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi karama a gare shi. An gane? To su a matsayin mu'jiza ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci wannan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, kar a yi wasa. To shine muna magana ne akan an ga Sayyidina Ali ko dan Abi Talib, Allah ya kara yarda da shi, yana yin wasu baitoci bayan ya rasu. A cikin baitocin abin da yake faɗa ya ce lawallallazina lahum wirdun yaqumuna wa akharuna lahum sardun yasumuna ladukdikat ardukum min tahtikum saharan la'annakum qaumu su'in ma tuti'una. A cikin waɗannan baitoci abin da Sayyidina Ali yake faɗa ya ce laulal ladina lahum wirdun yaqumuna, kaga ba dan mutanen nan da suke da wuridi na istighfari da la ilaha illallah da salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da safe da yamma da daddare suna ta yi ba, kaga ba dan waɗannan mutanen da suke riƙe wurdinsu na karatun alkur'ani su yi da safe, su yi da rana, su yi da daddare ba, ba dan su da suke tsayawa a wajen waɗannan karanta wurdan nasu ba, wa akharuna, ba dan wasu kuma daban ba, lahum sardun yasumuna, su kuma suna yin azumi ne masu yawan yayin azumi, wato allazina yasrujuna sawman nafila, suna yawan yin azumin nafila, musamman irin kwana 3 a wata, ko irin a yi yau a sha gobe, a yi jibi a sha gata, a yi citta a sha cittariyo. Ina fata an gane. Masu irin wannan ba dan masu yawan karanta wurdinsu da daddare ba na karatun alkurani ko istighfari ko salatin annabi ko yawan la ilaha illallah ko yawan tasbihi, wanda Allah ya ambace su ɗin nan kanu qalilan min al-laili ma yahja'un, mutanen ƙwarai kaɗan suke yin bacci da daddare, wa bil ashari hum yastaghfirun, dab da asuba kuma huɗu alfajir suna tsayawa tsayin daka, suna ainihin istighfari, suna neman gafara Allah subhanahu wataala. Ko an gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min al-laili fatahajjar bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ba dan waɗannan bayan Allah da suke yin ayyukan nan da daddare ba kuma masu azumi da rana ba, ya ce la duki dikat ardukum, wallahi da an dandake ƙasar ku gaba ɗaya, min tahtikum, ta ƙarƙashin ku saran, ainihin wato ta yadda ba ku san ma ya aka yi ba, li'annakum qawmu su'in, saboda ku mutanen wofi ne, ba kwa tsayawa yin abin da ya kamata na neman kusanci da Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutane da aljannu ba sai dan su yi man bauta. Ma uridu minhum min rizqin, bana neman su ban wani arziki, wa ma uridu an yut'imun, ni ba ci nake ba bare ne musu ciyar da ni ko. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah subhanahu wataala shine ma mai yawan azurta bayansa, mai ƙarfi, mai ma'abocin ƙarfi subhanahu wataala. Waɗannan abubuwa da dalilai da aka samu da yawa suna ƙarfafa bayan Allah cewa kar a yi wasa, a riƙa yin ƙiyamun laili daidai gwargwadon yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da dama a yi. ‘Yan uwa, muna fatan Allah ya yi mana jagora, Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ba mu tsarkin zuciya a wajen yi, musamman yara matasa da gwaraza. Kar a yi wasa, a gaya wa mata a gidaje, kar a yi wasa in an ce ƙiyamun laila ba dole sai ka yi izifi 30 da daddare ba, ba dole sai ka yi sauka da daddare ba, ba dole sai ka yi raka'a 100 da daddare ba. A'a, ka zo ka yi wato shafa'inka da wuturinka ba. In gane? Ka yi fatiha Ka yi ƙulhuwallahu uku, ka ƙara tasowa ka yi Fatiha, ka yi ƙulhuwallahu uku, an gane ko? In ka taso, in ka yi sallama a wuturanka, ka yi Fatiha, ka yi ƙulhuwallahu uku, ina fata an gane, ka yi sallama, ka je ka kwanta ka shirga bacci. Ai ka yi wani abu ko mun kankanta an kai, za ka samu wani alkhairi. Saboda haka kar ai wasa, kar ai wasa. Daga yanzu ne mutum in ya saba to zai iya yin ainihin wato abu. Shi yasa aka rawaito hadisi na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam, man qama bi ashari ayatin ko lam yuktab min al-ghafilin, wanda ya karanta aya 10 da daddare to za a rubuta shi yana daga rafkanannu ba. Eh, man qama bi mi'atin, wanda ya karanta aya 100 da daddare, an gane ko, kutiba minal qanitina, za a rubuta shi ma yana daga masu yawan bauta. Saboda haka kar ai wasa, kar ai wasa, kar ai wasa. Allah ya taimake mu. Abu Dawud ya rawaita hadisin, ya ce wanda ya karanta aya 1000 kuwa da daddare, an gane ko, wanda ya karanta aya 1000 da daddare to za a rubuta shi daga masu yawan dukiya na lahira, ba yawan dukiyar duniya ba. Abu Dawud ne ya rawaita wannan hadisin. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wannan shine ƙarshen zaman ba yawan insha Allah. Muna fatan Allah ya mana jagora. Allah ya kawo lokacin da za a buɗe makarantunmu na Alkur'ani. Ya kawo lokacin da za a buɗe makarantunmu na Islamiyya. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mana su, ya kiyaye malaman makarantun Qur'ani, ya kiyaye malaman makarantun Islamiyya, ya kiyaye yaranmu na makarantun Alkur'ani da makarantun Islamiyya. Allah ya kiyaye su, abubuwan da suka karanta ɗin nan duk yanzu gashi nan suna ta zubewa. Allah maɗaukakin sarki ya dawo musu da su. Allah ya dawo musu da su. Masu ƙoƙarin tallafawa karatun Alkur'ani da makarantun Islamiyya, Allah muna roƙonka ka ƙarfafe su a cikin ayyukan alkhairi. Waɗanda suke nufin kashe makarantun Islamiyya da na Alkur'ani, Allah yadda suke nufin nukurkushe makarantun Alkur'ani, Allah ka nukurkushe su. Allah ka mantar da su hannayensu. Allah ka mantar da su kafafuwansu. Allah ka mantar da su gidan inda za su shiga gidajensu. Allah ka mantar da su yadda za su kai hannunsu na dama zuwa bakinsu. Makaho ma baya manta bakinsa in ya tashi kaiwa, to Allah ka mantar da su su kasa kaiwa dan albarka Alkur'ani. Amma in alheri suke nufi, Allah ka kyautata su. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عما سواك. يا كاشف البلوى ويا أهل الثناء ويا لطيفا بالعباد الطف بنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
قال lafiya.
آمين.
Saka da alkhairi.